Allahu Akbar. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Kun ba gari haka ya zama kuma?
Malam, ba dole a bar gari ba. A shiga wancan ƙauye a kama mutum a kashe shi, a ƙwace musu dukiya. A shiga wancan gari a kama mutum a kashe. Malam, ba su gudu ba, me za su yi saboda
To yanzu ya Kumba, wannan fitar ita ce amsa?
Akar makalla.
Magana muke yi, yallaɓai. Mutane duk sun fantsama sun bar gari, kuma gashi kana garin, haka za a yi?
Kowa gani so yake tsira saboda masifar ta shigo garin nan.
To yanzu yallaɓai, can inda ake zuwa din ba Allah a can ko ba kaddara a can?
Sai dai in tara maka wanda suka rage a garin a ƙofar gidana. In ya so sai ka zo kai musu bayani.
A yo, ba dole mu bar gari ba. Azzalumai sun kewaye gari da manya-manyan bindigu suna kashe al'umma.
Kai ka zauna a kashe ka.
Ai ba wanda zai iya kashe wani sai Allah ya yarda.
Irin ku masu taurin kai, ku kaɗai kuka rage a garin nan, sai an yi magana ku ce wani kun dogara da Allah.
Ku rashin dogaro da Allah ne yasa kuka ɗebi kaya a kada hannu za ku tafi wani waje?
Malam, kada ka canja wa mijina magana.
To abin da nake so in gaya muku, duk mutumin da ya dogara ga Allah, to Allah ku zai isar masa ko me ya dame shi. Idan kuma kuna ganin gazawar Allah ne a cikin gudanar da lamarinsa, to ku sani fa inda za ku tafin za ku samu matsala ne da ta ninninka wannan.
A'a, akar makalla, mu ba mu gaza Allah ba.
Ni ma abin da na gani kenan. Malam, wannan hijira ce kawai da ceton rai da dukiya.
Malam, ba zai yi ba fa. Daga kasuwanci zuwa noma, duka kuɗin da ka tara wannan kidnappers. Idan kana da kuɗi, empty pocket, in baka da kuɗi, lahira you go.
To ai namiji ne ma zai iya ba da wani abu. Idan mace ce, ɗaukar ta suke su yi lalata da ita, kuma shugabannin nan in an je an gaya musu ba sa iya yin komai a kai.
Idan kuma lokaci neman kuri'an ka sun zo, sun iya shiga coci, masallaci, makaranta islamiyya, ana roƙon kuri'an ku idan lokacin zaɓe ya zo, amma ya wuce. Kai malam, wannan shine karo na biyar 'yan ta'addan nan da suke shigowa garin nan suke kashe mu.
Haba malam, kullum sai an rasa rayuka da dukiya a cikin garin nan.
Ina addu'a take a matsayin ku na musulmi wanda kuka yarda da Allah? Allah kullum yana tare da bayansa wajen taimakonsu, amma sharaɗi su ƙasƙantar da kai su koma gare shi kuma su rage zunubi da rashin kirkin da suka san suna yi. Ai da can da aka shiga wani yanayi ba irin wannan ba a baya, ai Allah muka roƙa muka ce ya canza mana shugabanci, ya canza. Kuma Allah dai shi ne, kuma ana cikin tafiya Allah ya jarrabi shugaban da masifa ta rashin lafiya. Muka taimake shi muka sake yin irin wannan addu'ar ya warkar da shi. To yanzu da masifa ta zo kuma sai aka ce za a yi amfani da wayo, bari a gudu. To duk inda za a fa ba za a samu amsar da ake nema ba. Wannan tashin hankali da yake faruwa ya damu kowa, na tabbatar. To amma abin da ya kamata ku sani shine sunnar Allah ta riga ta gabata, kuma sunnarsa ba ta canzuwa. Kuma shugabanmu Annabi sallallahu alaihi wasallama bai bar mu kara zuba ba, ya gaya mana me za a yi idan irin wannan masifa ta faru. Waye yake ansa kiran wanda ya kira shi a cikin Alkur'ani bai yi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mafita idan haka ta faru, shine fitina za ta faru, amma in ta faru wanda yake zaune a cikinta ya fi wanda yake tsaye alheri, wanda yake tsaye kuma ya fi wanda yake tafi alheri. Ya ce wanda yake tafe ya fi wanda yake kai kawo yana gaggawa. Lallai dai ina ba da shawara, kayan nan da aka ɗaure a kwance su, a nemi taimakon Allah. Mu rage yawan rashin kirki da muke yi wa junanmu Rashin kirkin nan kuma ya shafi harka kasuwanci, aikin gwamnati, makotaka, zumunci, aure, duk wata mu'amala da muke yi akwai rashin kirki a cikinta da yawa. Kuma wannan abin da yake faruwa ta wani janibi sakamako ne na wannan abun, dan shi Allah baya kyalewa. Su kuma shugabanni a daina aibata su. Imamu Ahmad bin Hanbal ya ce inda yana da addu'a guda ɗaya talwar da in yayi Allah zai amsa. Ya ce to da wannan addu'ar ko yayi ta akan shugabanci, wato shugabanni, domin gyaruwarsu shine gyaruwa al'umma da maslahata.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, jama'a muna so kowa ya ɗaga hannunsa, za mu roƙi Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ubangiji muna roƙonka da sunanka Allahu Ar-Rahman, Al-Maliku Al-Qudus As-Salamu Al-Mu'min Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar. Ya Ubangijin sammai bakwai, ya Ubangijin ƙasai bakwai, ya Ubangijin al'arshi mai girma. Allah ka san halin da wannan ƙasa tamu da yankunan mu suke. Allah wannan masifu da suke addabar yankunan mu, Allah ka mana ƙarshen su. Allah ka ba wa ƙasar mu zaman lafiya. Allah ka ba wa yankunan mu zaman lafiya. Allah ka riko da hannun shugabanninmu. Allah ka ba su yin adalci a tsakanin al'ummar da suke jagoranta. Allah ka ba mu ikon yi musu addu'a ba sharri ba. Allah duk wanda yake da hannu a cikin wannan tada hankali da ake a wannan yankuna namu, Allah ka tada hankalinsa. Allah ka tona asirinsa. Allah ka fito mana da su fili mu gansu. Ubangiji ka tsare mu, ka tsare zukatanmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zuri'anmu. Allah ka shirye mu, ka shirye zukatanmu. Allah ka yi mana gafara, ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka gafarta wa malamanmu da ƴan uwanmu. Allah dukkanin wani bala'i da yake damun mu a arewacin Najeriya, Ubangiji Allah ka tsare mu. Wa'annan masu ja da ƙayar baya su shigo cikin unguwanni da bindigu, su shiga su farka gida, su ɗauki mutum ko a ɗauki mace a tona mata asiri a ci zarfanta. Allah ka haɗa ta rigima da juna. Amin. Allah kowaye a cikinsu ko a cikin me yake a nan, Ubangiji Allah ka tona asiri. Allah ka ba mu zaman lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad ma sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Ya na ga kun tsaya ne?
Abin da ya sa aka she za a tsaya, saboda nan saman burtali ne, kuma mun yi alkawarin ba za a ƙara shiga hayin nan gurin.
Ni aka shiga garinmu, to ba bindiga shaida ni ba, wallahi na narka maka gyaɗa yanzu.
Kace?
Na Eh.
Haka kace? Ɗanwa, duba haddasa Dauda. Ga sunan Allah ya tona asirin su. To ai bari in gaya ma, yanzu gashi nan a junansu sun kashe kansu da kansu. Allah ya saka mana su da alheri. Shi ya shigo ya fahimtar da mu fita da ake a gari ba alkhairi ba ne ba. Yau ga sakamakon addu'o'in da aka dukufa ana yi, dubi 'yan tada kaira bayan nan a junansu suka kashe kansu da kansu. Sai mu ci gaba da yi wa Allah godiya.
Addu'a ita yi ta tasiri. Ka duba hadda dan kundalu dan shegiya, hadda shi ake zuwa a ce kashe mu. A gaban kamai fa ka gan shi a gaban kamai dab da asuba suka shigo. Wayannan suna cewa ina jin su, suna cewa a shiga, suna cewa su ba za su shiga ba. Sai rigima tsakanin su, suka buɗe kansu ta suka kashe kansu tas. Da fa kuma tegun da wuta fa ta wuta a kurkin kwaje fa kamai ya kwana. Wallahi tallahi addu'a yanzu muka fara. Kun mutu a banza, kun zo a banza, kun koma a iska.
Yanzu muka fara dukufa akan addu'a, duk bala'in da ya fi wannan ma Allah ya kau da shi ya mana maganinsa.
Ya Ubangiji, Allah don tsarkin mulkinka, Allah don buwayarka, Allah don kaɗaitakar sarautarka, Allah ka daɗa ba mu zaman lafiya da ƙasanmu da garuruwanmu. Allah, irin waɗannan masifu, Allah ka ci gaba da kare mu daga su, don arzikin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi.